Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Diya. Diya.
Na'am.
Me yake ne a ciki?
Babu.
Ai, ayo Allah.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Na ga har ka dawo.
Wallahi na dawo. Banda ma na dan bibbiya gidan yan uwa gaisuwa cin gaisuwa na ya kamata a ce bayi. Irin wajajen ƙarfe 1 ma na zo garin nan gashi har ƙarfe 2:30. To kin san inna ka je ka gaishe da wani inna antin ka wani ta haihu inna hajiya wani an mata mutuwa tsohon angon ku kaza wani wani ɗin nan baban abokin ka ɗin nan ya rasu ka je kai musu gaisuwa. Sai in je guri ya fi guda 20 haka ma tana baka fa karasa guri kaza mana ce inna ni sauri nake yi.
To ni kuma ina ta tunanin ma ko baka samu ma kayi hira da ita sosai ba dan na ga ka dawo da wuri.
Wallahi mun yi hira, mun yi hira. Wannan kin ga shine abubuwan da ya sa rayuwa yana da kyau duk mutumin da ya rasa mahaifiya to ya rasa sashi mafi girma a rayuwarsa. Amina. Wallahi abin da yasa nake gode wa Allah mafi akasarin lokuta shine inna tana ƙoƙari ta riga dora ni a zumunci. Shi yasa ina cikin tashin hankali duk ranar da rasa inna to zumunci da yawa zai taɓu da ni, ni na san halina. Wallahi. Sai na ganki da agwaluma kina ta ɗiba haka.
To, ka san abin ne. Wallahi tun da na tashi yau na kasa cin abinci sai agwaluman nake ta sha. Na 200 fa na siya.
200?
To guda nawa ne rabin raina? Guda 4 ne fa za a sa maka 200.
Gaskiya ne. To yayi kyau, ban ga innarki ba ina ta je?
Wallahi ta zo. Da ta zo sai take ce min ita za ta koma ta ɗauko kaya. Ni kuma abin sai ya ban mamaki sai nake cewa ai ba sai ta zo ba zan iya komai. Sai take cewa ita fa ta ma riga ta yi magana da kai kuma ka amince.
Gaskiya mun yi magana. To ai ba problem in ta zo ta zauna kin san wannan ba problem ba ne gaskiya. Tunda tana da buƙatar haka da zan tafi na mun yi waya da ita sai nake mata albishir. To sai ta ce min ai ta san ki da laulayi ba ciki ma ta san ki da laulayi saboda haka kina da buƙatar a kawo wanda zai baki kula da kyau saboda haka ita a shawarce in ba zan damu ba tana son ta zo ta zauna da ke ta baki kula. Sai ce ai babu abin da zai faru babu komai mamaki zo mana.
To amma rabin raina ka san ta fa da inna dan inna ma na san za ta ce za ta zo nan wurin. Ka san kuma in suka haɗu irin rigiman da ake yi.
To wannan shine issue dama da nake son mai discussing. Na je wajen inna da na yi mata albishir ɗin kina da juna biyu ta yi murna da sosai. Ta ce ba ma za ta kira ki a waya ba tahowa za ta yi da kanta ta zo ta zauna tare da ki. Sai na ce mata to ai mun riga mun yi magana da innarki akan za ta zo ita ta zauna da ki. Ta yi min wannan matsalar ita to shi kenan za ta haƙura da zuwa ta zauna miki tunda waye kaza. Na ce a'a inna.
Kar ki damu tunda dai babarta ce ta ce za ta zo ki zo. To amma ina tahowa a hanya sai Allah ya turo min wani basira kaina. Dama inna ta dame ni kwanakin baya tana son ta je gidan Laila ta zauna. Ni na ce a'a, tunda Laila ta koma gidansu, mahaifiyarta ta ce ta je gidansu ta batta. To amma yanzu ina tahowa a hanya sai tunani ya zo min, to me zai hana in yau na zo zan je in ɗauki Laila in mai da ita gidanta. Ta koma ɗakinta. Idan ya so in inna gobe ta taso da safe daga Zaria ta zo, to maimakon ta zo gidan nan sai in ɗauke ta sai in kai ta gidan Laila ta zauna a wajen Laila, ke kuma in narke ta zauna tare da ke. Ba shi kenan ba?
To amma rabin raina innan ta yadda da hakan?
Za ta yadda in Allah ya yarda, ai mun gama magana.
To shi kenan, in dai ta yadda. Kaga an raba rigima.
An raba. Shikenan kowa sai ya zo ya zaman sa. In innan ta zo tunda ɗan awanni za ta to ta gaishe ku ta ganki.
Eh,
Kin ga ba zai kawo rigima ba sai ta tafi ko?
gaskiya ne ba zai kawo.
To yayi kyau haka. Bari in shiga in je in yi wanka. Ina son in shirya sai in je gidan su Laila in ɗauko ta mai da ita gidansu ko?
To shi kenan.
Bari in tashi. In je.
To akwai, in ka gama wanka sai a zubo ma.
Akwai abinci ne? To masha Allah, ai ke gidanki ba.
Na ga gaba ɗaya ka gaji.
Wallahi kin san tuƙi hanyar ba daɗi. Eh, kin san ke gidanki ba a rasa abinci. Bari in je. Na ma manta fa.
Ah.
Akwai waina da inna ta bani yana cikin mota. Bari idan na tashi zan baki sai ki sa a fridge.
Kai inna. To shi kenan sai ka fito.
Ah, yawwa.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Yawwa. Salamu alaikum. To.
Salam.
Mhm.
Har ka fito? Za ka je gidan Lailan kenan?
Na fito wallahi zan tafi. Kar in yi latti, na ga ƙarfe 3:30 yanzu. Ya kamata in je da wuri in san duk abin da za a yi na ɗauko tana mai da ita ko?
Gaskiya ne.
Mm. To da fatan dai babu abin da yake da buƙata.
Babu wallahi, ɗan bacci kawai nake ji.
Diya, ni fa bana son irin wannan kawaicin naki. Kin san yanzu kina da buƙatar kayan ƙwanƙwalame da waye kaza. Ƴar uwarki can gashi kullum sai ta bani saƙo, amma ke cikin kwana 10 ko 2 da zan zo in yi a tare da ke, ya wahala ki ce mun ga abin da kike so. Ba na so, na fi son ki expressing feelings ɗinki gaba ɗaya, duk abin da kike da buƙata you should let me know. Wannan alkunyan naki da kare-karen ni fa I don't like it.
Zan gaya maka duk abin da nake buƙata, yanzu dai bacci nake buƙata.
So, ki je dai ki bacci kawai, in zan dawo duk abin da kika san za a siya miki you text me ko ki kira ni sai ki faɗa min.
Okay to.
Yawwa, in inna ta zo kuma ki gaishe ta.
To shi kenan, a dawo lafiya.
Eh, sai na dawo ko? Alright.
A gaishe su.
Za su ji in Allah.
To.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
My Laila, ɗaya tamkar da dubu?
Sida, kai oke duk ana matsayin ka ma na baƙo ba ma za ka bari in zo in zuba maka ba.
Na? Au, gori kike mun nan ba gidanmu ba ne?
Gidanku ne. To ya aka yi? Lafiya dai ƙalau na ganka ka zo da yamma haka nan.
Guje a gurguje gaskiya akwai abin da ya faru. Shi sa a lafiya ƙalau.
Allah dai ya sa dai lafiya dai.
A ɗazu da sassafe na je wajen inna, na je Zaria. Ban jima da shigowa Kano ba ma. Dan ina jin gida kawai na wuce na yi wanka, na fito na taho gurin ki kai tsaye. Na je na kai wa inna ne ziyara, to sai kuma ta zo min da wani buƙata. Duk da ta zo min da shi tun kwanaki na ce mata a bar shi. To amma tunda na ga ta damu wataƙila akwai dalili. Inna ta damu da tana son lalle lalle ki koma ɗakinki. Ki bar wajen su Hajiya ki je gidana in ya so ita sai ta taho daga Zaria ta zo ta riga zama da ke. Ta ce ita buƙatar ta yanzu tana son ta baki kulawa ne fiye da yadda kuka yi mu'amala a baya. Kuma inna na ga ta damu da abin da yake cikinki da kuma ke. Saboda haka kin ga tunda inna akwai dalili da yasa take son ta yi haka.
Wataƙila tana son ku yi patching up mu'amalar ku ne na baya. Da Allah Laila, ina roƙarki ki kai ki haƙuri ki tattara kayanki in mai da ke gida, inna ta zo ta zauna da ke na iya kwanaki kafin Allah ya raba wannan abu da ke tare da shi.
To sweetheart, ai yanzu dai ka san ni dai yanzu ba laifina ba ne. Ka san mama ce ita ma hankalinta ta ce ya fi kwanciya in zauna gida.
Kar ki damu, wannan zan iya wa mama bayanin akan ga buƙatar inna nan. Kuma ita ma in ta ji an ce mata inna ce take son ta zo ta baki kulawa, ai I'm very sure mama ba ta damu ba ta ce ki je ko? Yawwa, inna ta faɗa min abubuwa da dama, ta ce min ita bata ga me amfanin ta zauna a Zaria. Ita ba kowa take kula da shi ba. Ga ki nan yanzu da ke da buƙatar taimako, lallai sai an kai ki gida. A bari mana mu da mu hakkinmu ne ita ta zo ta baki kulawar da ifi dacewa. Kar a zo a ɗora su mama nauyi.
A'a, ai ina nawa dai. Na ta ce.
To yanzu abin da za a yi, tunda mun gama, ina son ki je ki haɗa kayanki. Ni kuma zan shiga yanzu in samu Hajiya sai in mata bayani.
Yau yau yanzu yanzu haba sweetheart gaskiya.
To ai gobe da safe inna ta ce za ta zo. Kin ga ko in dai gobe za ta zo, da tare muka yi niyan zuwa. Ni na ce mata ta bari ta huta. Dududu ba ai kwana 2 da tafiyar ta ba.
To gaskiya gaskiya ni yau na tashi ban jin daɗi. Amma ka sani in ka ɗauke ni ka tafi da ni yau komai da ka sani kai za ka mun komai.
Na yadda. Ba dai menene ya wuci Allah na tuba. Ya wuci a ɗan girka miki ɗan moi-moi da wasu abubuwa, ba su kika fi so ba.
Kuma menene dai zan sa ka nemo mun mangoro, ya ma sunan wannan abun?
Grapes.
Yawwa. A'a.
Me?
Shi ba.
Goruba?
Ba goruba ba, irin ƴan ƙanana ƙanana. Magariya.
Magariya? Ina zan samu magariya? Je ki dai zan samu, ki dai shirya kawai, bari zan samu in shiga in samu mama.
Bari in faɗa ma. Ɗawainiya na yau a kanka.
Komai zan yi.
Komai.
Komai zan yi. Menene? Tuƙa miki tuwo ma in kina so sai in yi sai. Kai jama'a. Alhamdulillah.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Yanzu sweetheart faɗa min gaskiya. Kai ne kawai dai kai missing ɗina ka ce bari ka je ka ɗauko ni shine za ka ce min wai inna ne take so in koma gida ko?
Sweetheart, idan ma na yi missing ɗinki laifi ne? Ɗaya kenan, ba laifi ba ne. Na biyu kuma wallahi al'azim inna ce ta damu ta ɗaga hankalinta. Ni ban san me kika wai inna ba. Ban taɓa tunanin akwai ranar da inna za ta watsi da soyayya na ta kama naki da ɗan kiɗan nan ba sai wannan lokacin.
Yaranka.
Eh?
Yaranka.
To kishi. Fal ya cika kishi. Saboda ai waye ana son sa za a nuna masa irin bambancin nan da inna take ɗauko lokaci guda daga an yi magana ta ce min, "Sule, yanzu ka tsufa." Yanzu kuma yanzu da sabon jini nake ji kana da za a haifa mijina.
Ka san?
In ce to yanzu inna tun kan yaron nan izo duniya gaba ɗaya kin nuna kin fita da ɗanki da shekara da shekaru kike riritawa?
To ai ita zunzurutun soyayya da take yi maka ne shi ya jawo haka.
Haba da Allah. Kuma dai? Wai in tambaye ki mana, me yasa duk sanda na ɗauko ki na maido da ke gidanku sai in ga kin zama kina wani fresh kuma kina ƙara yin kyau? Kin san me yake faruwa, Laila? Zan koma wajen baba, zan je in ƙara biyan sadakin ki. Kuma kawai ni zan fito da shi, kuma ina son in faɗa miki ni yanzu ko duk bayan shekara zan riga zuwa ina yin renewal ɗin sadakin ki.
Na ina ka taɓa yin haka?
Eh wallahi renewal zan riga yi. Wannan kyan da yake ta ƙaruwa dole in gode wa baba.
Ina wani kyau bayan kullum ko da yaushe na zauna ina ta tunanin missing ɗinka in ce yanzu kana can ka tafi can gidan matarka ka mance da ni.
A'a to menene? Eh? Kowa dai a duk duniyan nan duk mutumin da nake rayuwa da shi ai ya san Sulemanu na Laila ne.
Kai kula da abu.
Ina gaya miki ne, ya tabbata Suleiman na Laila ne, kowaye, kowace ce kuma ta san haka. Kawai dai dan ma an ce an ja mana kunne da miya.
Haka faran nan kawai dan saboda kana gidanku ina ta kiran ka ka ƙi ɗaukan waya.
A'a, ai sai ta ji ba daɗi kowane magana ɗaya Laila kuma ta ga kina ta kira na a waya, ai dan waitar dan yi adalcin da ake cewa in yi. Kar in je kuma ina nan ina bakin aljanna ke kina cikin aljanna a ce sai na ji.
To ni yanzu tsaya, idan da a lokacin in ban ganka ba kuma zan samu matsala, in ban ji muryarka ba, sorry, in ban ji muryarka ba zan samu matsala kuma fa.
Addu'a ta yana nan tare da ke. Duk salatin annabi uku sai in ce ɗaya ya je wajen ki. To ai maganar gaskiya ce.
Ni kam.
Maganar gaskiya ce, ina da sama da ke ne, my dear Laila. Ai kin sani babu. Yanzu dai in tambaye ki.
Akwai wani abin da yake da buƙata a hanya kafin mu ƙarasa gida ko babu? Ko sai mun ƙarasa can?
Ni dai yanzu duk abin da yake bani mamaki ko wannan laila yaron da ake yi karfa idan na zo na aihu a daina shi.
Eh.
Dama ba don ni ake yi shi ba.
Ya za a daina? Kamar yaya dan wa ake yi? Dan wa ake?
Sabida baby.
Shi bai zo ya same ni da ke ba? Me ya canza? Kuma shi har ya isa ya zo ya raba ni da ke? Ai babu ɗa da zai raba ni da ke. Sai dai ke dama an ce min wai idan mace ta haihu da kai za ta kwashe soyayya ka kaso 10 a ciki ta bai wa ɗanta kaso wannan. Ina jira ne in ga ranar da za ki kwashi kaso 7 ko 10 a cikin soyayya ta ki baki ki ga yadda zan yi rigima da wannan yaran.
La ilaha illallah. To ai ka san mene?
Eh.
Mace tana son yaro haka nan amma ni dai kam kai. Na fi son ka.
Kar ki sa na je na da ki buta wallahi tallahi ki bari mu karasa gida lafiya babu ruwa na. Kar ina ta ji ta ce au jikan nawa kuke cewa ba kwa son sa. Ki sa ni na yi saranda.
La la. Yanzun nan za ka ga ɓacin ran inna.
Ga wani fa mai goro ba can ba mu tsaya mu siya ba.
Ba goro ba rake nake so.
Rake kuma? To ai a gaba za a samu insha Allah.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Abin da nake so da ke, za ki yi min listinan abubuwan da kike so zan rubuta su a nan.
Ba yanzu in na ko na rubuta maka yanzu dole an jima in na ƙara tuno wani abin za ka je ka nemo mun kawai ka zauna ka huta.
A'a ai ki bari idan na lissafa duk abin da kike so yanzu na rubuta sai in sa aljihuna. Kin ga idan na tafi ba zan samu matsala na in manta wani abin da kike so ba. Abin da To ni ina ganin idan na samu na ɗan rubuta abubuwan da na rubuta ba shi kenan ba, ba sai an samu matsala ba.
A'a, kawo shi nan. In na dinga tunawa sai in ringa rubuta maka su a hankali a hankali.
To shi kenan na ji.
Yanzu dai babu inda za ka.
To ina jin ki yanzu me labari?
Labari nake so ka ban.
Wanne daga ciki?
Kawai kowane iri. Yauwa.
A dare me ke?
Ina ne ta fara bani labarin Saratu?
Kuma labarin Saratu? Menene?
Ina nan da ina ta zo gidanmu. Mun zauna muna ta hira da ita tana ta bani labari. Sai take ce min wai tana bani labari akan Saratu.
Akan Saratu?
Take ce min wai Saratu wai kar in ƙara yarda da Saratu ko da za ta dawo jikina kaza da kaza irin dai haka. Sai nake ce mata haba ai ma babu ma abin da zai ƙara faruwa irin haka tsakanina da Saratu. Yake ce wai Saratu wai har asiri ta yi ma ta ke sa ka goge-goge. To muna cikin magana haka kawai mama ta shigo sai suka koma magana da mama. Ya sa na ce to ya ka faɗa min shi ka ce dai ka dawo ɗan.
To bari ki ji ni Saratu bata sa bata yi min asiri ba. In na taiwa asiri ta sa in na goge-goge. Ni kuma na ga na zo tarar da inna tana yi ban ji daɗi ba na karɓa. Amma tunda ma dai son kike ki ji labarin tunda ta ce bata gama miki ba. Bari in faɗa miki labarin amma a taƙaice ki ji me ya faru.
Inna?
Na'am.
Na ɗan tara wanke-wanke ne a cikin kicin shine na ce bari in faɗa miki ko za ki ɗan yi min?
To, duk an tattara kwanuka? An tattara komai?
Eh, suna ciki.
To ba ne.
Tab. Hehe, aiki yayi. Ai ni yanzu ba ni ba aiki a gidan nan sai dai in yi haka. Hehe. Tab. Ah. Inna a wanke su fita sosai fa.
Inna? Inna? Ya na ga kina aiki?
Sula, ka dawo? To, in ban da abin ka Sula, me a ciki? Ai gwanda in yi, in ban yi ba to me zan yi? Ai ba komai.
Saratu, ya na ga inna tana aiki?
Ita ta sa kanta, sai in hana ta?
Saratu, zan taya inna aiki. Inna? Kawo kabarin ta yake.
To, ai daga dawo ka baka huta ba?
Inna, bari kawai ki je ki huta, na ga kin gaji.
A'a. To, tun da ka karɓi wannan ɗin, bari in je in ɗan wanwanke muku ban ɗakin. Ko ya ɗan haskaka.
Ban ɗaki kuma?
Eh.
To fa kin ji abin da ya shiga tsakanin Saratu da Inna. To ni me yasa na a ciki? Ni ba ni ta sa shara ba. Saratu Inna ta yi wa asiri. Amma ni ba ta yi min asiri ba. Saboda haka ta sa Inna goge-gogen talabijin da shara wadda ni na zo na kama daga baya. To kin ji abin da ya faru, to ni wani shara aka sani?
Kai ma dai ka yi sida da gaskiya.
Inna take na zo na taya ta ai.
To me yasa tuntuni in na ce ka bani labarin baka bani, ka ta yi min haka haka haka, baka so in sani saboda cin amana ko?
A kin
Kar in yi maka dariya.
Ke fa kina da matsala. Abin da ya faru tsakana da Saratu me ba sai abin alkhairi ne in ya faru za ka yi ta yayatawa ba. Matsaloli muka yi ta samu kuma sai in dawo in ta dawo da matsalolin baya bayan ke kika jawo.
Kamun ni?
Eh, ko ma menene ya faru ai ke kika jawo.
Kamun Allah dai. An munafurce ni, Allah kuma ya kama ka.
An munafurce ki kamar yaya? Au, ni na ma munafurce ki?
Ya yi haƙuri.
Eh, ai ni na ma jima ban ji labarin ta ba ai.
Wallahi sai ban jin daɗi, wani iri nake ji fa.
A'a to yanzu abin da za a yi. Me ya kamata in je in siyo miki yanzu ki ci tunda kin ce kina jin yunwa?
Ai ni dai kuma ban jin sha'awan komai. Eh, in an jima in naji ina son cin wannan, an jima in ji wannan, to ni yanzu ma baki na.
To bari bakin titin nan bari in samo miki mana fruits haka.
To ba wani shi.
Sai in je in ɗinka miki ba. Yanzu bari in je in siyo fruits ɗin sai in kawo miki. I hope dai in haɗa komai da komai ko. Jira ni.
Kar ka zauna.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Ayyo. Hello? Wai ina kake tun ɗazu baka dawo? Wallahi cikina ne yake min ciwo sosai, ka dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai idan Allah ya isa na.
Inna lillahi.
Yi haƙuri, kin ji? Dan Allah ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah. Kin ji, ki daure yanzu insha Allah za mu ƙarasa. Ki daure, ki daure, insha Allah yanzu za mu ƙarasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in kira inna. Hello? Salamu alaikum. Inna, ina yini? Yawwa, dama kirawa ne inna in ce miki wallahi yanzu nan gashi na dawo da Laila gida kuma sai naƙuda ya kama ta. Saboda haka yanzu ina hanya zan kai ta asibiti. Eh, zan kai ta asibitin mun nan dai da muka saba zuwa na tsallaken wancan ɗaya gidan nawa. Eh, nan zan kai ta, nan muke da fayil ai. To shikenan. Eh, zan ce zan yi mata sannu. Insha Allah, yi haƙuri kin ji? To inna sai kin ƙaraso kawai, mu muna gurin in kin ƙaraso insha Allah.
Inna lillahi wa inna.
To sannu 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 sannu.
Kira mama.
To kayan yana gida? Hello, salamu alaikum. Ina yini mama? Yawwa, eh, Laila ce wallahi take naƙuda, tace in kirawo a taho mata da kayan haihuwar nan asibitin wannan Getwell. Eh, Getwell, a nan nake, a nan muke da file. To insha Allah. Eh, ina hanya yanzu haka ma ina tuƙi, ina cikin mota. Ya haƙuri, ya haƙuri. To shikenan, shikenan Hajiya, sai kun zo in Allah ya yarda. Sai kun zo in Allah ya yarda. Sannu, sannu, sannu Laila. Ina sauri dan Allah dan Annabi ki haƙuri kin ji?
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.